A ci a sha, duk ba fitukar da ake mai ake ba, da abin da aka samu a ci dai a sha, kuma in an ci an sha kuma sai a nemi sha'awa, shikenan iyakarta. Dan adam wannan shine jigon rayuwa. Dai da ya motsa dai bakin ake wa hidima, neman abinci ake cewa a ci a sha, sannan a biya buƙatar sha'awa, shikenan an gama. Wannan ne jigo. To wannan jigon abin da yake ta'allaka da ɗabi'ar ɗan adam, sai mutum ya bari dan wa? Sai ce min ajali, dan ni, in ji Allah. To tunda ko ya bari dan ni, abin da ya ta'allaka da shi ba zai iya haƙura ba, ya haƙura, to ni ko ni zan masa sakayya a bisa wannan abin. Wa fil aljannati, shi yasa ma a lahira aka ware a gidan aljanna babun, wata ƙofa, yuqalu lahu, sunan ƙofa arrayyan, daga arrayyu ne. Me arrayyu? Shine shayarwa. Arrayyan, ƙofar da aka ware wa waɗanda suka yi kishi a duniya, a can ko za a shayar da su in sun shiga wannan aljanna ta wannan ƙofa. La yadkhulu minhu illa as-sa'imuna, ba wanda zai shiga aljanna ta wannan sai kadai masu azumi. Fa iza dakhalu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce in masu azumi suka shiga aljanna ta ƙofar Rayyan, ughliqa, sai a garke a rufe ta, walam yadkhul minhu ghayruhum, ba wani wanda zai zo ya ce shi ma zai shiga ta wannan ƙofa. Wa huwa junnatun, ko manzo Allah sallallahu alaihi ya ce as-sawmu junnatun yastajinnu biha al-abd min an-nar. Yace azumi garkuwa ce da bawa zai tsare kansa daga wutar jahannama. Yanzu abu nawa ya ambata khawas, wato abubuwan da azumi ya fice da su? Yanzu ya ambaci da yawa daga ciki ko wasu daga ciki. Me ya ambata na farko? Cewa Allah ta'ala ya keɓance azumi, ya jingina wa kansa tsakanin ragowar ibadoji. Na biyu ba, ya bayyana sirrin da ya sa ma Allah ya jinjina azumi, cewa dan bawa ina barin sha'awarsa dan wa? Kenan azumi, duk wanda ya azumi ya kamata a ce ya yi dan waye? Dan Allah. Saboda yanzu idan kai sha kishi dan wani, ka zo ka ce ma ina azumi, to yi ma me? Eh, ya ba me? Ba abin da zai ba. Ka ki ci, ka ki sha, sai ka zo kana gaya wani wallahi ina azumi ban ci ban sha ba, to sai me? To ni bai zan ma kai ka ki ci ka ki sha. Sai a'a, ashe bawa ya bari ne dan Allah. Shi yasa wani abu ne tsakanin bawa da ubangijinsa, ba wanda zai shiga ciki. Sannan kuma sai ya ce a lahira ma an keɓe wata ƙofa aljanna ga masu azumi. Na nawa kenan? Na uku. Na huɗu sai ya ce banda wannan kuma azumi garkuwa ce. Duk mai azumi a lahira ya tsare kansa, ya yi garkuwa ga barin shiga wutar jahannama. Kuma garkuwar nan, ma'ana shamakin nisan ya wuce duk tunaninka. Nisan ya yi nisan da baka iya lissafin nisan. Domin a manzo Allah sa suke cewa man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah bainahu ba'ada Allah wajhahu wa bainan nari 70 kharifa. Wanda ya azumi ɗaya saboda Allah, Allah zai nisantar da shi tsakanin sa da wutar jahannama a kiyama tafiyar tsawon shekara 70. Azumi ɗaya, distance, nisa na shekara 70. Wataƙila mun yi lissafi shekarunmu na duniya, shekara 70 nisan ka kai ta tafiya shekara 70 baka kai ga wuri ba. To kamar haka a lahira, ba bayan za mu yi lissafin kwanakin lahira ba. Wa inna wa yawman inda rabbika ka alfi sanatin, ba wacce muke batan na duniya, kwanakinmu na duniya, 'yan tsoron kwanakin nan da yanzu rana za ta faɗi ta faɗi. To mu ce shekara 70 tsakaninka da wuta, in kai ɗaya, in kai biyu ba 140, in kai huɗu ba 200 da, in kai azumi 10 ba 70 sau 10, za ka ji labarin wutar jahannama? Sai dai ka ce ka ce a duniya ka ji ana faɗa ta ne, ana faɗa domin Qur'ani ya kawo labarin ta, amma dai in ba haka ba, ba kai ba labarin ta ma ba za ka yi, saboda nisan da tsakaninka da ita yayi yawan da ma. To ka duba falalan azumi yadda yake baka wannan nisa, masafa tsakaninka da wutar ranar kiyama. Subhanallah. Kai in haka ne ya kamata a ce kullum mutum ya azumi dan Allah, dan kullum ka ƙara dama mai ake tsoro ba wuta ba, to ga abin da yake nisantar da kai duk ɗaya an kai shekara 70 ratar ka tsakaninka da ita ranar kiyama. Saboda haka ya ce a saumu junna, azumi garkuwa ne, in kai ka tsare kanka ga barin wuta. Sannan sai ya ce lil abdi minan nari ka junnati ahadikum min al-qital, kamar yadda ɗayan ku yake ɗaukar abin nan garkuwa in ana yaƙi, in aka yi sara da takobi ba zai same shi, to haka kai ma kai da wutar jahannama kai nisa. Kenan azumi na musamman ne.
Yace wa fil musnadi, a cikin Musnad na Imam Ahmad, anna Abu Umama ta qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi manzon Allah Abu Umama ya ce ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi: ausini, ya ma'aikin Allah, kai mun wasiya. Qala, sai ma'aikin Allah ya ce da shi: alayka bis-sawmi, na hore ka da yin azumi, kai azumi, fa innahu la idla lahu, domin babu wata ibada, ba makamancin azumi cikin dukkan ibada, ba makamancin azumi. Fa kana Abu Umama wa alu yasumuna. Kaje manyan mutane, tunda manzo Allah ya gaya masa wannan, Allah ya kara masa yadda, shi da mutanen gidansa, shikenan sai azumi. Suna yin azumi. Fa idza ru'ya fi baitihim dukhan, indi kaga hayakin tukunya da rana a gidansu, har ma ya zama an san su, ulima, sai a ce to annahu qad nazala bihim dayf, har su Abu Umama sun yi baki, sun yi baki. Amma in dai ba baki suka yi ba, ba hura wuta. Har ya zama an gane, ya ga hayaki yana tasowa da rana, sai a ce a yau sun yi baki, azumi zalla. Allah, gaskiya ya kamata a ce muna koyi da waɗannan bayan Allah. In an faɗi magana, wallahi ba sa wasa, da gaske suke riƙe magana. Wa mimman sarada sawma, daga cikin waɗanda suka yi azumi a jere a jere a jere a jere ba kakkautawa, Umar, akwai Umar dan Khattab, wa Abu Talha, akwai Abu Talha al-Ansari, akwai Aisha Ummul mu'minina, wa ghayruhum min as-sahaba, da wasu sahabbai ba sa daina azumi, kullum suna azumi. Wa khalqun kathirun min as-salaf, kuma azumi ibada ce ta da yawa daga cikin magabata ba sa wasa da azumi. Sabani da kai, mukan ai muna ƙoƙari, tunda a wata za mu yi sau ɗaya kwana 30 ko a wata 2. Wani da aka ce masa, malam, ana abin nan azumi, kai ba ne sai ai ka ga na azumi, wallahi Ramadana ne. Ce ina ai ba Ramadana ba, ina mu ina azumi. To tambayar da zaka ma ce, kai sannu kai ko, masha Allah, kullum baka da aiki sai cin kaza da raƙumi da abin nan dan maraki ake yanka maka, masha Allah, kullum. Tunda to me ake ci a duniya? Kai baka da abin nan, kullum kai dai kan kayan ni'ima ka ga mutum sa a duniya. Dan Najeriya wai ce baya azumi, shi baya yin juriya yunwa. To sannu da cin abin nan shinkafa da wake da mai da abin nan ko da tuwon abin nan da miyar kuka. Ka more, ba kai azumi ba, amma kai ta ci miyar kuka da tuwon abin nan. To kai azumin ka mana ka huta, ka samu lada da daraja fi sabilillahi. To me kace har ka ce wai kai ba za ka yi azumi sai Ramadana? Ibada mai kima. Kuma abin da zai baka sha'awa, za ka ji wani daga cikin magabata yana cewa to ai azumin abinci nawa ka rasa? Guda ɗaya ne ba na rana kawai, domin za ka yi sahur kuma za ka buɗe. To abinci nawa ka rasa? Ɗaya. To akan abinci ɗaya na rana shine har ba za ka yi azumi ba? Wani irin wannan tunani ne, dole wani tunani. Kuma ga daraja azumin, abinci ɗaya ka rasa ba na rana kawai, za ka yi sahur kuma an nuna falalar sahur ɗin, kuma za ka buɗe bakin rana ta faɗi. Kawai ɗan wannan tsakankanin ne, abinci ɗaya ne baka ci ba. To me nan na damuwa a ciki? Abin mamaki, wai mutum ce ba zai azumi ba, sai a to abinci nawa ka rasa? Ɗaya fa na rana kawai ka aje, ka yi sahur dab da mutuwa alfijir, sannan kuma ka buɗe baki rana na faɗuwa. Ka gani? Ta saboda haka sa su magabata ba sa wasa da azumi. Wa mimman sama al-ashhur al-hurum kullaha Ibn Umar, daga cikin bayin Allah da suka azumci watanni masu alfarma dukkaninsu akwai Abdullahi da Umar. Shi in dai wata mai alfarma ne da azumin yake. Wal Hasan al-Basri, da kuma Hasan al-Basri, wa ghayruhuma, da wasu. Qala ba'dhum, wasu daga cikin magabata suke cewa inna ma huwa ghada'un wa asha. Kaji ya ce to ai me azumi? Gada wa asha ne ba. Abincin safe ka ci, abincin dare ka ci, me ka rasa to? To wanda ma baya azumin mutum yanzu ana cewa a Najeriyance so nawa ma ake cin abinci ba a Najeriya? So 10 nawa? Ta riƙe dai safiya da yammacin ne. In dai ba mu kasaitattu ba misali, a sa wannan, a sa wannan, nawa so nawa ake ci? Kuma in za a ci ma nawa ake cin? In za a ci, me kake ajewa a gabanka akan ma'ida, tebur ɗinka na cin abinci? Mu kama a Najeriya ce duk duniya, in ba na yi mubalaga ba, ni ban gama mutanen da ba su da ma abin nan habit na cin abinci mai kyau irin 'yan Najeriya ba. Yanzu ka je ƙasar abin nan Laraba ka gani, Duk abincin da za a ci ƙasa ba a ci da yawa ba, a ci kashi nau'i biyar. Ga ɗan soyayyen nama, ga ɗan romo haka siddan wanda babu komai a ciki, romo ne da za a yi a buɗe abin nan makoshi da shi, ga ɗan abin nan, ga ɗan ganye. Ba zai yiwu ka ci abinci ɗaya ba, ga ƴan gurasa, haka ake haɗa. To mu ko me muke ci? Eh, shinkafa da me? Da miya. Da shinkafa da miya shi ne gagarumin abincin. Sai a ɗan sama ƴan ƙwayar nama, ƴan abin nan kamar kan ɗan yatsa guda biyu ko uku. Shi ke ba. To yanzu wannan shi ne birgewar. Su da ba sa cin abinci sai da nama wanda za ka gan shi masha Allah nau'i nau'i. Kuma ba fa sai ka tafi doguwar tafiya ba, nan in ka tsallaka nan Nijar ɗin nan, duk wanda yake zuwa Nijar ya san nama dai ba kai abinci dai a Nijar masha Allah. Ko wanda ya tsallaka nan da ya ɓarin gabas Chadi, duk wanda ya je wannan ƙasashen in dai abinci ne ya san akwai abinci. Amma mu sai dai masha Allah isa ta azumi, amma to ai mu ne aulami ta azumi, mu masu cin tuwon abin nan masara da miyar kuka fi sabilillah. Amma mutum a wannan daraja ta azumi a ce ba za ka yi azumi ba fi sabilillah. Ya ce ba komai ba ne ba fa, innama huwa ghada'un wa asha. Za ka ci abincin safe, ka ci abincin dare, na rana kawai ka rasa, kuma ka ƙi yin azumi. Fa in akharta ghada'aka ila asha'aka, inda za ka yi haƙuri abincin ranan ka kai shi yamma, amsaita za ka yi yammaci, wa qad kutibta fi diwani sa'imina. Ma'ana abincin ranar sai ka bayan ka yi na safiya, ka bar na ranan ka tafi zuwa na yamma ka ci, sai a rubuta kuma a diwani na masu azumi ranar alkiyama, ka shiga ta ƙofar Rayyan aljanna. To me ka rasa? Babu, riba ce, alheri ne. Ka ci mai kyau da asuba da safe dab da alfijir, sannan ka yi haƙuri na ranar ka kai shi zuwa yammaci, rana na faɗuwa ka abin nan, riba akan riba, ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da far'a, yana da murna guda biyu. Lis-sa'imi farhatani, mai azumi zai yi murna sau biyu. Farhatun inda fitrihi, yayin da kai azumi ka tuna ladan da ake samu, ka zo ka ɗauki dabino ko ruwa ka sa a bakin ka farkon buɗe bakin da sai ka ji wani zuciyarka ta yi daɗi domin ka yi nasara, ka yi nasara. To wannan fa a duniya kenan. Sai ya ce wa farhatun inda liqa'i rabbih, ka bari tukuna ka je gamu da Allah, ranar za ka yi farin ciki, za ka yi murna, ka ce ashe haka, to in haka ne da a duniya dan me ma duk duniya rayuwa ta ma ban ta azumi ba, irin wannan karramawa da wannan daraja da wannan lada mai yawa a lahira. So mai azumi zai samu riba biyu, zai samu farin ciki guda biyu yayin buɗe baki da yayin gamuwa da Ubangiji. Shine idza wajada thawaba siyamahu madkhuran, in ya je lahira ya ga an ajiye masa ladan, an tanadan masa ladansa na azumi, wallahi malam mutum zai yi murna ya farin ciki. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Me hikima yana cewa man yurid mulkal jinani, wanda yake son ya samu mulki a gidan aljanna, falyadar inda tawani, to ya ƙyale sakaci da san jiki. Wal yaqum fi dhulmatil layli, ya miƙe cikin dare yi sallah, ila nuril qur'ani, zuwa ga hasken alqur'ani. Wal yasil sawman bi sawmin, yayi azumi ya sadar da shi da azumi. Inna hadha la'aishun fani, inna hadha al'aisha fani. Domin ita rayuwar duniya guda nawa take, za ta kare yanzu nan, an jima za a neme ka a rasa, abin da kai shi za ka gani. Inna hadha al'aisha fani, innama al'aishu jiwarullahi fi daril amani. Haƙiƙanin rayuwa ita ce wacce za ka yi a lahira, jiwarullah, kusa da Allah, a cikin gidan amani, aminci, aljanna. Ai wannan ita ce rayuwa. Wa inna daral akhirata lahiya alhayawan law kanu ya'lamun. Gidan aljanna nan rayuwa take. Nan to me aka yi? Ha? Nan sai ka zama yaya? Ka samu kaza, ka samu kaza a duniya, sai ka shekara nawa? Wai ya kamata mu riƙa wannan tunanin. Duniya ai kaɗan ce, can ake rayuwa. Gidan lahira in ka samu aljanna, ka samu rabo, ai ka gama, ai buƙata ta biya. Mata Amir ibn Abdullah ibn Zubair, Amir dan Abdullah dan Zubair ya mutu wa huwa sa'im, yana azumi, ma aftara, bai aje azumin sa, bai aje azumin sa, haka ya cika yana azumi da azumi a bakin sa.
Kuma wataƙila ba ku san mahaifinsa ba, Abdullahi dan Zubair kenan. Ba ku san shi kuma mahaifinsa ba, Zubair dan Awwam. Ku karanta tarihin su ku gani. Wannan jarumai ne wajen wato bin Allah da kuma wajen jihadi. To shi wannan Amiru ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa yana azumi. Wa dakhalu ala Abi Bakr ibn Abi Maryama wa huwa fi naza. Ɗaya daga cikin magabata shine Abubakar dan Abi Maryam. Mutuwa ta zo gare shi yana cikin naza al-maut, ma'ana gargaran mutuwa, za a cire ran. Wa huwa sa'im, yana azumi. Fa aradu alaihi ma'an li yufta, sai aka ce ga ruwa dan sa a makoshinka ko ka ji daɗi. Fa kala, da ya ɗan kai sai ya ce a gharabata shams, azumi fa nake, rana ta faɗi. Qalu la, suka ce a sai haka babu a cikin ba zan sa ruwa baki na. Thumma ataw bima'in wa qad ishtadda naz'u, zafin fitar rai ya ƙara yin tsanani, sai aka ce ga ruwa dan sa a makoshinka. Fa amma ilayhim, sai ya yi musu abin nan da kai, ya nuna ya ce a garabata shi, rana ta faɗi. Qalu na'am, suka ce eh. Fa qataru, sai ya buɗe bakinsa aka ɗiga masa ruwa a ciki. Fi fihi qatratan min ma'in thumma mata, sannan kuma ya cika. Bai yadda ya mutu ba face da azuminsa. Haka ya so ya tafi lahira yana mai azumi. Mala ya ce ad-dunya kulluha shahru siyam muttaqina. Kai duk fa kwanakin duniya su masu muttaqina bayan Allah duk kwanakin azumi ne gare su. Ba wani keɓance kaza da kaza, su kullun azumi suke yi. Wa idu fitrihim yawma liqa'i rabbihim. So yaushe za su yi idi su? Idin sai a sai in an gamu da Allah nan za a yi idi. Suna tanadi ne. Ranar bikin idi shine in an je ina, an je lahira gamuwa da Allah, to a can za a yi idi. A nan kuma za a yi ta azumi. In an je can sai a yi idi. Wa mu'zamu nahari siyami qad dhahaba. Kuma ma dan uwana, to Allah yanzu shekarun ka nawa alaji? 35 ko 45 ko 55? To ai kwanakin sun tafi, jama'a. Yace wa mu'zamu nahari siyami qad dhahaba. To ai kwanakin sun tafi. Me rage? Mafi yawan kwanakin ma da yanzu tuna baya, shekarun baya guda nawa kai azumin ma? Ai kwanaki sun tafi ma, an baka a baya. Wa idu liqa'in qad iqtarab, wa idu liqa'in qad iqtarab. Kuma kusancin ka ga lahira ai gashi nan gaban ka. Yanzu zaka tafi lahira, tafiya nan kusa take. Saboda haka yanzu ka kama karafa, abubuwa da yawa sun wuce ka a baya, ya kamata ka riski gaba, kar ka bari a wuce ka, kar ka bari a wuce ka. Ka sani idin da za ka yi idi, ka bari in ka je gaban Allah ka ga irin falalar za ka so, a can za ka yi idi. Malai ce wa qad sumtu an ladhati dahri kulliha, ni na haƙura da duk daɗin da ake cewa da shi daɗi a rayuwar nan ta duniya, na haƙura da shi. Wa yawma liqakum dhaka fitr siyami, ranar da zan gamu da Allah ranar ne zan aje azumi na. Na haƙura da daɗin nan, bari in je can, ba zan buɗe baki a nan ba, can zan buɗe baki a lahira in na je na gamu da Allah tabaraka wa ta'ala. Walamma kana siyamu sirran bainal abdi wa rabbih, saboda azumi yayin da ya kasance sirri ne tsakanin bawa da ubangiji, ijtahada al-mukhlisuna fi ikhfa'ihi, sai mukhlisai masu ikhlasi suka yi ta ƙoƙarin ɓoye shi, ba sa so amma san suna yi domin ai Allah ya ce nashi ne, to su so suke ya zama na Allah kadai, suke boyewa bi kulli tariq, ta hanyoyi da yawa, hatta la yattali alaihim ahad, yasa ma ba sa so wani isan suna azumi. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kala yana cewa idan asba ahadukum sa'iman, in ɗayan ku ya wayi gari mai yana azumi, fal yatarajjal, yi wanka, ya shafa mai, ya gyara gashinsa, ya yi ado, yani yusarrihu sha'rahu wa yadhanahu, ya gyara gashinsa, ya shafa mai domin ya fito fes fes, kada ya fito kamar irin alamar ya fara galabaita. A yayi ta ƙoƙari yininsa yana fes fes don a gane cewa shi ba bai da damuwa, kar a gan shi irin wani abu mai shirin da yana a ce wani ko da azumi kake, ba su yadda da wannan ba. So suke ka fito fes kana walwala, dan ma kada wani ya ɗauka azumi kake, don ba ka so wani ya gane, so kake wanda kake da shi kaɗai ya sani. Wa idza tasaddaqa bi sadaqati, idan kuma ɗayan ku zai ba da sadaka an yaminihi, da damacinsa, falyukhfiha an shimali, yi ƙoƙari kada hagun ɗin ta san damar ta bayar, hannunsa na hagu kar ya gane cewa daman ya bayar da sadaka. Wa idza salla tatawwu'an, In kuma zai yi sallah ta tadawwi, falyusalli dakhila baitihi, batta sai ya je gida, dan ba sai an gani ba, ba sai an gani ba, ka bari ka je gida ka yi abinka. Duk wannan yana nuna me? Ka ɓoye ibadarka, ka yi ikhlasi, wanda kake wa dan shi ibaka lada, wanda kake wa dan shi ya baka lada. Washtahara ba'd salihin bi kasrati siyam, wasu daga cikin magabata bayan Allah na ƙwarai waliyai sun shahara da azumi. Fa kana yaqumu yawm al-juma'a fi masjid al-jami'. Idan an zo ranar juma'a, ka san ba ranar azumi bace, to shi kuma yana azumi juma'a. Fa ya'khudh ibriq al-ma, sai ya ɗauki butar ruwa, fa yada'u bulbulatahu fi fihi, sai ya daga bakin buta haka ya dan kwarara a bakinsa, wa yamtasuha, sai ya kuskure baki. Wannan sai yanzu ne mutane ana kai kawo ana alwala, shi zai sa a bakin ya alwala sai ya furzar. Wala yadkhulu halqahu minhu shay, ba zai haɗe komai ba, li yanfi an nafsihi mashtara bi an siyam, dan kar a ce ai yana azumi ran juma'a ba ma gani ba, ya ɗauka ya sa a baki haka shi sai ya furzar, dan ma kar wani ɗauka yana azumi. Ma ya ci kam yasuru sadiquna ahwalahum, da yawa mutane waɗanda suke aiki dan Allah suna ɓoye ayyukansu. Wa ribhu sidqi yanimmu alaihi, ribar wannan gaskiyar tasu kuma yanimmu alaihim, yani yatiru alaihim, wato ƙanshi yana fita daga ayyukansu, saboda aikin in dai aka yi ikhlasi to kuma aiki shine aiki mai kyau. Saboda haka ƙanshin ikhlasi yana fita daga aikinsu, saboda me? Da gaske dan Allah suke ba dan wani ba, da gaske dan Allah suke. Walamma dufina Abdullah bin Ghalib, akwai Abdullah bin Ghalib Allah ya masa rahama, da aka binne shi, kana yafu min turabi qabrihi rayatul misk, aka ce kabarinsa sai wani kanshin miski ne yake fitowa daga ciki. Faru'iyya fil manam, sai wani mafarki ya gan shi, fasu ila an tilka ra'iha, aka ce ya bawan Allah, kai ko gashi mun binne ka mun ga kabarin ka yana kanshi, allati tujad min qabrihi, a cikin kabarinka. Fa kana sai ce tilka ra'ihatu tilawa wa dham, ya ce to wata kila kanshin tilawa ce ta dare da kuma kishi, kanshin su ne yake fitowa, saboda ana kashe dare ana tilawa, ana yini kuma ana azumi. To me muke yi ba ba su da aiki sai ba. To wannan abin da ya shafi azumi da falalarsa kenan. Kaga kenan wannan duka yana nuna mana azumi yana da falala da daraja. Sai mu ce Allah ta'ala ya ji kan masu walsa, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da ba mu da walsa sai mu duba matsayin mu, ba mu da matsayin mu. Allah ya wata. So dai masu walsa ga wasu sai dai mu tausaya musu, Allah ya musu rahama. Ga ibada mai daraja amma ina ba lafiya, ba za a iya ba. Sai mutum ya zubar da hawaye yana so amma ba zai iya ba. To mu kuma lafiyar mu mu kuma ya muke? Ba dama ne ba. Ko kuma dai ya ake? Wato mutum ya kamata kullum ka dora kanka a ma'auni, ka riƙa gani cewa yanzu in an ce da yanzu zan kwanta in mutu, me na aje wa lahira ta? Me na yi? Me na yi don gobe? Me na yi? Sai ga inda za ka dora ka kan ma'auni ba wani abin da muke yi ba na zuwa gani, ko ba haka ba? To kenan ya kamata mu ƙara himma, mu tuna cewa fa ana buƙatar duniya ma ba a samun ta kwance ba. Kana ganin fa yadda ake safara, kana ganin yadda ake fama, yanzu ka ga yadda ake a Zamfara, yadda ake haƙar ma'adanai, irin mutane daga China fa ake zuwa Zamfara haƙar ma'adanai zinari daga China. Ka duba nisan nan, an kama yan China nawa da ƙasashe da yawa, saboda me? Neman arziki, neman duniya daga wata uwa duniya. Kuma ka duba wahalar da ake sha, ka duba yadda ake fita doguwar tafiya ake shiga dan dai a nemi arzikin duniya. To kuma lahirar da Allah zai baka aljanna, ita kuma ya ake mata? Ai ba za a kwanta a yi bacci ba, sai an dage, sai an tsaya, sai an zage dan Allah ta'ala ya mana afuwa, Allah ya ba mu dacewa. Al-faslu Thani fi fadli qiyam al-layl. Fasali na biyu yana bayani akan falalar qiyam. Yanzu mun ji falalar azumi ko kuma dama hadisin da malai ya kawo ne zai bayani akai ko afdalu siyam ba'da Ramadan shahrul Muharram, sai ce afdalu as-salati ba'da al-mafruḍa qiyam al-layl. Na'am, Allah ya na'am
Nake cewa akramakallah, ko shi sa magabata sun gabata a wannan suke azumin Shawwal, Rajab, haka har Ramadan ɗin.
na'am na'am. Eh, za a ga magabata sukan ko da mutanenmu nan a gargajiyance al'adarmu mutane wata wannan watanni masu alfarma za a ga suna azumtar su yi Rajab, su yi Sha'ban, Sai Ramadan. A jere ba, duk a jere, duk ba sa daina, haka za su haɗe shi saboda falalar azumi. Kuma dai za a ga mutanen da suna da yawan azumi, suna da yawan azumi. To amma mu yanzu ka san kayan daɗi sun yawa, Allah gafarta mana, ba lokacin da shi yasa wataƙila ba azumi. A'a, ba haka ba ne, himma ce ta ja da baya. Kuma babu su waɗancan mutanen da ka san bambancin su da mu, su in an gaya musu da gaske za su riƙe abu. Mu ko za a yi ta faɗa sai ga kan muna ji sai mu yi abin da shi kenan sai mu wuce. Su suna da tsayuwarsu akan, kuma za a ga karatu su ba da yawa ba ne, amma an gaya musu suna riƙewa da gaske. Mu ko masha Allah za ga ana ta karatu ana ta faɗi, amma aikin saboda mu shagalar mu ta yawa, abubuwa masu ɗaukar hankali a mu gare mu yayi yawa saɓanin mutanen baya kaɗan. So to me zai shagaltar da mutum shekara 60 baya, 50 baya, Allah gafarta? To me yake buƙata a duniya? Menene abin shagala a wancan lokaci shekara 50 baya, 60 baya? Me abin shagala? Me mutum? Ba wani abin shagala. In ba ibada ba, me za ka yi ka ji daɗi? To yanzu ko za ka kalli waya, za ka je gidan kallon bal, za ka je hira, za ka kalli talabijin. Kaga yanzu shikenan duk sai ya ƙare rayuwa a wannan abin. Ibada ko shikenan. Shi yasa yanzu za ka ga mutane da ba a bacci da wuri saboda abubuwan shagala, ko wannan hasken lantarki sai ga ya baka wani nishaɗi, sai ka ji ka kasa bacci. Dama magariba na yi shikenan za a fara shirin shiga gida. Me za a yi? Ana isha kowa ya shiga gida. Kuma daɗin ba daɗin cancanca, daɗin nan ta kusa. Mu muna yara mun sani. Mu a gidan mu ƙarfe 9 ake sallar isha'i. Akwai masallaci a gidan, ƙarfe 9 ake sallar isha'i. Kuma wallahi mala ƙofar masallacin da tije za ga ba sa koma gidan sai magariba, nan suke zama. Ana isha'i sai ka nemi mutane ka rasa. Dan in ka fito isha'i sai ka ji gari kamar ya ɗauke wuta. Ba kowa, sai dai dan haka ana wurga ɗaya biyu. Wannan ba ina gaya maka mu ƴan ƙanana kenan. Shekarun mu nawa, amma wallahi haka muka yi. Ana bayan isha'i mu dai fito. To amma zai fito yaro bayan isha'i? Sai wanda ne. Duk an shiga gida. To yanzu ba ka fito ƙarfe 12 ka gani cikin gari. Sai ka ɗauka wani wajen ma ka ce to me yake faruwa? Jama'a ana ta hada-hada. Ba za a kwanta ba sai ƙarfe 1, sai can bayan abin nan. Saboda haka sallar asuba ga wanda yake waliyi idansa ɗaya a buɗe ɗaya a rufe haka za a yana jira ɗaure bi ara. Ana cewa salamu alaikum. Yana neman ina takalminsa yake. To bai bacci da wuri ba. To wannan ina batun ƙiyamun laili? Babu. Babu ƙiyamun laili. Saboda an kashe lokacin wajen wasu abubuwa daban. Dole sai an gyara rayuwa kafin a yi abin nan. In ko aka biye wa wannan harka ta zamani, to shi kenan. Ko kuma yanzu a haka ma mu da dama dama, in ka je ƙasashen Larabawa su ba sa bacci kwata-kwata da daddare. Raya dare ake yanzu, su dare ya zamo yini, yini ya zamo dare. Haka suke rayuwarsu. Saboda haka in kana so ka ga an ɗaukewa kafa, sai an ce Allahu Akbar asuba. In ka waiga sai ka ji tit. Duk kuma an shiga gidaje. Shikenan. Ba za ka kuma ganin ɗan adam a titi ba sai bayan sallar azahar. Sai mutanen da suke da special abubuwa. Sai bayan azahar duk an shiga kuma an kashe yinin. Sannan an yi azahar a koma a kwanta. To bayan la'asar to nan gari ya waye. Sai ga kuma ana fitowa kamar fari ko ina. To nan kuma haka ake rayuwarsu. To wannan wace irin rayuwa ce? To a wannan yaushe za a yi wata ibada? Duk rayuwa an ƙare a irin waɗannan abubuwa. Allah ta'ala ya ba mu ɗauki, Allah ya mana afuwa, ya ba mu ikon bauta masa. Alfaslu thani, fasali na biyu, lokacin bai ba. Fi fadli qiyamil layl, game da falalan qiyamul layl, shine ɓangare ne na hadisi. Yayi bayani game da azumi da falalarsa, kuma zai bayani game da qiyamul layl. Wa qad dalla hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi, ya nuna hada, yayi nuni hada ala annahu afdalu salat ba'da al-maktuba, cewa sallar dare ita ce mafificiyar sallah bayan sallar farilla. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud Allah ya kara masa yadda yana cewa fadlu salatil layli ala salatin nahari, falalar sallar yini akan sallar dare, ka fadli sadaqati sirri ala sadaqatil alaniya, kamar bambanci ne da ke tsakanin sadakar ɓoye da ta fili. Sadakar fili ita ce sallar rana, sadakar ɓoye ita ce sallar dare. Wa innama, ka sani kadai, fuddilat salatul layli, an fifita sallar dare ne ala salatin nahari, A bisa sallar yini, li'annaha ablaghu fil isra'i, saboda sallar dare ta fi buya ga barin idanu, wa aqrabu ila al-ikhlas, ta fi kusa da ikhlasi. Dama wai ganka cikin ɗakin ka ne, in ba matar ka ba za su sani. Ita ma kana so kana da wani ɗakin ka tafi can ka yi ta sallar ka, wa ya san ka yi? In ka gama ka zo ka ci gaba da harkokin. Kaga kenan akwai ikhlasi a cikin sallar dare, shi yasa ta fi falala fiye da yini wanda shi kuma kowa yana gani ana ta kai kawo. Kana salafu yajtahiduna ala ikhfa'i tahajjudihim, shi yasa magabata suke ƙoƙarin ɓoye sallar su ta dare. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri Allah ya masa rahama, me yake cewa? Kana rajulu yakunu indahu zuwaruhu, mutum zai yi baki a gida, fa yaqumu min al-layl, amma bayan sun yi bacci sai ya tashi yi sallar dare, la ya'lamu bihi zuwaruhu, bakin ma ba san ya tashi ya sallar. In ya gama hidimar baki sai ya je kwanta kamar yana bacci. Can sai ya tabbatar ko ya bacci ya tashi yi sallolinsa. Sannan kuma kafin asuba ya zo ya ɗan kishin gida. Dan asuba sai ya tashi ya tashi mutane ce asuba ta ba sama ya yi bacci ya yi sallah ko bai. Wa kanu yajtahiduna fi du'a, sannan suna ijtihadi, dagewa wajen addu'a, ala ikhfa'i tahajjudihim, a bisa ɓoye ibada su ta sallar dare tahajjudi. Wa kanu yajtahiduna fi du'a wa la yusma'u lahum sawt. Magabata in suna addu'a ba a san ma suna yi ba, a ɓoye suke addu'a su. Wa kana rajulu yanamu ma imra'atihi, zaka mutun ya kwanta tare da matarsa ala wisadatin, sun raba kai, shi kanshi yana dan can, wani kanta yana can bare. Fa yabki tula laylihi, zai ta zubar da hawaye dan tsoron lahira da tuna Allah. Wa hiya la tashuru, amma ba ta sani ba, tana can yana bacci. Shi ko ya juya barin can yana ta hawaye, yana ta zubar da kuka, yana tuna lahira, yana tuna ayyukansa, me yayi lahira, yanzu inda zai mutu, yana ta kuka, amma ba sani ba. Ita ta juya tana ta bacci, gashi matashi ɗaya, amma ba su sani ba. Kaga wannan ke nuna su abin nasu da gaske ne, da gaske suke yi. Wali anna salatal layli ashaqqu ala an-nufus, ita sallar dare saboda tana da wahala gare, fa innal layla mahallun nawmi war raha, shi dare lokacin bacci ne da hutu, min at-tabi bin nahari, bayan an je an yi wahala da yini. Fa tarkun naw ma mailin nafsi ilayhi, ka ce ka ki bacci da daddare alhali zuciyarka tana so, mujahadatun azima, ba karamar mujahada ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Sai wanda ya isa, sai wanda ya samu dace, shi yake sashi tashi yi sallar dare. Karfe 2 ai lokacin ake bacci. Ka kwanta ƙarfe 10 ko 11, ha ka yi bacci 12, 1, 2, awa 3 fa, kuma ka tashi. Ai lokacin tukuna ka zo tsakiyar baccin kenan, lokacin ne da ba wani abin da zai hana ka bacci. To sai a lokacin kuma za ka yunkura ka tashi. Wannan ba karamar mujahada ba ce, ba ƙaramin aiki ba ne. Sai wanda Allah ya bashi dace zai iya yin wannan. Qala ba'dhum, wasu daga cikin magabata suke cewa afdalul a'mali ma ukrihat alaihi nafs, ma ukrihat alaihi nafs. Aikin da yafi falala wanda ka tilasta ranka yi abin mai wahala, to yana da falala. Yace li'anna wa li'anna alqira'ata bil layli fi salati al-layli, kuma saboda falalar sallar dare, daga cikin falarta saboda karatun Qur'ani cikin dare aqrabu ila tadabbur, shi yafi kusa da fahimtar ma'ana. Lokacin kowa yana bacci shiru, kana karatu kai kadai kake jin me kake cewa. To wannan zai sa ka riƙa hararo ma'anonin Alqur'ani. Fa innahu tanqati'u shawaghil bil layl, duk wata shagala lokacin bacci ai kaga ba a yin ta da daddare. Wa yahduru al-qalb, zuciya kuma ta taru waje guda, ba abin da zaka tuna. Wa yatawata'u huwa wal lisan ala al-fahm, kuma da zuciya da harshe za su samu daidaito wajen fahimtar ma'ana. Harshe na yi, zuciya na ƙoƙarin fahimtar abin da harshe yake. Saboda in kana sallar dare kana karatu, ba wanda yake jin ka sai kai. To kana jin kanka kana karantawa a lokacin kana ƙoƙarin fahimtar ma'anar. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ce inna nashi'atal layli, lallai nashi'atal layli ma'ana tsayuwar dare, tashin da zaka yi kai sallar dare shine nashi'atal layli, ibada, al-ibadatu allati tansha'u fi jawfil layl, sallar da za a yi cikin tsakiyar dare, hiya ashaddu wat'an, ta fi tsananin dacewa da abin da harshe ke karantawa da ita zuciya, shine tawatu'i kenan, dacewa harshe da zuciya. Wa aqwamu qila, kuma shi yafi tabbatar da fahimtar karatu abin da ake faɗe, abin da ake karantawa.
Wa kad madaha Allah ta'ala almustaqizina bil layli, Allah ya yabi masu tashi cikin dare bi zikrihi, dan tunawa da shi, wa du'a'ihi, da bautar Allah da roƙon Allah, wa istighfarihi, da neman gafararsa, wa munajatihi, da ganawa da Allah. Allah iya bi bayinsa masu tashi cikin dare suna so su gana da shi. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala ce tatajafa junubuhum, haƙurƙuransu suna nisanta, anil madaji, gabarin makwanci, yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, khawfan wa tama'a, suna nuna tsoro ga azabarsa, wa tama'an, suna nuna kwaɗayi ga rahamarsa, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun, to ga sakamako, babu wani rai da isan ma ukhfiya lahum, abin da aka koye gare shi, min qurrati ayunin, na abin da zai faranta masa ciki a ranar kiyama, jaza'an, an yi masa haka sakayya, sakamako, bima kanu ya'maluna, saboda abin da suke aikatawa. Ma'ana abin da kai ɗin nan na hana idan ka bacci, hakarkarin yana so ka kwanta kai bacci ka huta, ka ki ka tashi kana roƙon Allah, kana nuna tsoronka ga azabarsa, kana nuna ƙaunarka ga rahamarsa, ya ce to ga abin da za a baka, abin da wani ido bai taɓa gani ba, wani zuciya ba ta taɓa tunano shi ba. Ma la ainun ra'at wala udhun sami'at, wani kunne bai taba jin labarinsa ba, wala khatar ala qalbi bashar, zuciya ba taba ganin irinsa ba. Shine Allah ya aje ma, shi aka aje ma saboda me? Jaza'an bima kanu ya'malun. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ke cewa wal mustaghfirina bil ashar, da masu istighfari dab da asubahi, shine ashar, lokacin sahur kafin asubahi, ya zama bayan sun gama sallar su ta dare za su zauna su ta istighfari suna neman gafara Allah. Allah ya yi waɗannan bayi nasa. Wa qala nabiyyi, Allah ta'ala ce ga annabinsa, wa min al-layli, ya kai manzo mai girma, a cikin dare fa tahajjad bihi, kai tahajjudi bihi da alqur'ani, ka tashi ka bar bacci bayan ka dan yi bacci, ka tsaya kai tahajjudi, ma'ana bihi da alqur'ani, nafilatan laka, dan ƙara ɗaukakar darajarka ya kai manzo, nafilatan laka. Sai ce asa, tabbas, an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda, Ubangijinka zai tsaye da kai ranar alkiyama a wani matsayi abin yabo. Wannan da annaba ake sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa ya tashi sallah domin wannan ya zamo masa ƙari a bisa darajar da Allah ya yi masa. To kai kuma ba ka buƙatar ka tashi don ƙara samun matsayi a wajen Allah da samun lada da ke Allah zai baka ranar alkiyama, wanda ya faɗa wancan aya, wanda sai mutum ya gani zai ga girman lada. Qala Aisha radiyallahu anha li rajul, na Aisha take gaya wani mutum, tace da shi la tada qiyamul layl, kada ka daina sallar dare, qiyamul layl, fa inna rasulullahi, lalle fa ka sani ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kana la yad'uhu, shi bai taɓa barin qiyamul layl ba, bai taɓa bari ba, kullum yana qiyamul layl. Wa kana idza marida, kai idan ma yi rashin lafiya, aw kana ko tace kasila ko jikinsa yi nauyi, sallah qa'ida, sai ya tashi ya zaune sallah, sai ya zaune. Wa qala ba'd salaf, wasu daga cikin magabata suka ce qiyamul layli yuhawwinu tul al-qiyam yawm al-qiyamati. Ka sani fa qiyamul layli, ka tsaya da daddare, ka san akwai wahala, musamman in kai tsayuwa mai yawa ko to ita wannan tsayuwar tana sauƙaƙe maka ne tsayuwa a filin alkiyama, ranar da za a yi wata tsayuwa wadda Allah kaɗai san tsawonta. To in kai wannan tsayuwar ka rage wa kanka wancan tsayuwa ne, domin za ta sauƙaƙa maka tsayuwar wancan a ranar alkiyama. Wa idza kana ahluhu yasbiquna ila aljannati bighairi hisab, idan ya kasance ma abota qiyamul layli suna rige zuwa aljanna ba tare da hisabi ba, faqad istara ahluhu min tulil mawqifi lil hisabi. To wannan zai nuna maka cewa lalle saukin mawqifi da za a yi na alkiyama yana ga waɗannan bayi masu qiyamul layli, domin su suna yi ne domin samun saukin gaggawar zuwa aljanna. To ko za su samu ranar alkiyama, zai sauƙaƙe musu wannan. Wa fi hadisi Abi Umama wa Bilal, an rawaito hadisi daga Abi Umama da Bilal, Allah ya kara musu yarda, al-marfu, suka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce alaikum bi qiyamil layl, ya ku mutane, na hore ku ku riƙa sallar dare, fa innahu da'u salihin qablakum, domin wannan hali ne da ɗabi'a ta mutanen ƙwarai kafin wannan al'umma, mutanen ƙwarai salihina.
Wa inna qiyamal layli qurbatun ila Allah ta'ala. Qiyamul layli yana ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah. Wa takfirun lisayyi'ati, yana kankare zunubai. Wa manhatun 'anil ithmi, yana hana bawa sabon Allah. Wa matradatun lid-da'i 'anil jasad, yana gusar da cututtuka ga barin jiki. Kharajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Fa fi hadha alhadith, malai ce wannan hadisi a cikin sa akwai bayani cewa anna qiyamul layli, cewa qiyamul layli yujibu sihhatal jasadi, yana ma bayar da lafiyar jiki. Wa yatrudu anhu da, yana ma gusar da cututtuka. Wa kama anna qiyamul layli yukaffiru sayiati, kama kuma yadda qiyamul layli yana kankare zunubai, fa huwa yarfa'u daraja, kuma yana daga darajar bawa. Wa qad zakarna, ai mun faɗa a baya cewa anna ahlahu min as-sabiqina ila al-jannati bighairi hisab. Masu qiyamul layli suna daga cikin waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ba tare da hisabi ba. Ina ga za mu dakata a nan saboda a lokaci. Malam zai bayani akan falala ta qiyamul layli, tunda hadisin yayi bayanin dama falalan azumi a watan al-Muharram ko, sai kuma ya kare da bayanin falalan qiyamul layli. To bayan yayi waɗannan bayanai kuma sai ya ɗauki ranar Ashura, ranar 10 ga Muharram, ya faɗi falalanta ita kuma, tunda dai yana da alaka da wannan ainihin wato wata na Muharram. Abinda muka karanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran mu Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan fitina.